Daga yau ba wannan oda ɗin da mai girma gwamna ya sa hannu a kanta shine duk wani ayyuka da ya jibanci wani abu mai kama da Hizba, Independent Hizba fi sabilillahi, an haramta shi a jihar Kano. Samar da wani dandazo na wasu mutane wanda za su dinga gabatar da kansu a idon al'umma a matsayin 'yan Hizba na sa kai ko masu idan Allah, wanda kuma kamar yadda muka sani a jihar Kano akwai hukuma ta Hizba wadda doka ta samar da ita shekara da shekaru, kuma kowa ya san Hizba guda ɗaya ce a jihar Kano, kuma suna gudanar da abubuwan su kuma a ƙarƙashin doka wadda majalisar dokoki ta jihar Kano ta yi wajen samar da Hizbar, kuma suke ayyukansu na taimakawa al'umma da gudanar da abubuwansu bisa doka kamar yadda kundin tsarin mulki da ya samar da su ya ambata. Wa'annan mutane sun yi kuduri na su samar da wani abu mai kama da wannan, a inda suke ikirarin cewa za su samar da wata runduna ne na wasu mutane da za su yi aiki na Hizba na sa kai don Allah. Wannan ya sa mai girma gwamna, a irin nazari na al'amura yadda suke da gwamnati, nauyin da al'ummar jihar Kano suka dora wannan gwamnati mai albarka na samar da tsaro da zaman lafiya, mai girma gwamna, bisa shawara da dukkanin masu ruwa da tsaki da kuma la'akari da doka da ta ba shi dama a ƙarƙashin kundin tsarin mulki na shekara 1999 wanda aka gyara, aka samar da wannan abin da ake cewa executive order, wanda aka kira ta da Kano State Government Prohibition of Independent Hisbah fi Sabilillah Order 2025. Daga yau ana sanar da al'ummar duniya cewa wancan yunkurin da wasu mutane makiya Kano suke ƙoƙarin yi, wanda suke ƙoƙarin sai sun tada zaune tsaye, sai sun tayar da al'ummar jihar Kano hankali, sai sun lalata zaman lafiyan da ake jin daɗi a jihar Kano, suka bullo da shi don su ɗau hankalin al'umma su kuma juya lamura yadda yake bisa son zuciyarsu. Da girma gwamna ya samar da wannan executive order inda aka haramta wannan abu da ake ambata a matsayin Independent Hisba fi sabilillah. Saboda haka daga yau ba wannan oda din da mai girma gwamna ya sa hannu a kanta shine duk wani ayyuka da ya jibanci wani abu mai kama da Hizba, Independent Hizba fi sabilillah, an haramta shi a jihar Kano, kuma an haramta wa kowa mu'amala ko shiga cikin harkoki na abin da ya shafi wannan ƙungiya. Haka kuma an haramta shi kansa sunan dai da za a ambata a matsayin Hizba Independent fi sabilillah, babu shi yanzu a jihar Kano, kuma an haramta duk wani ayyuka a ƙarƙashin wannan sunan. Don haka a yunkurin da waɗanda suka bullo da wannan shakiyancin suke ƙoƙarin yi na tattara sunayen mutane ko ɗaukar mutane a cikin wannan da suka kira a matsayin runduna ta Hizba mai zaman kanta ta fi sabilillah, gwamnatin jihar Kano ta haramta duk wani abu mai kama da irin wannan. Kuma daga yau ba a yadda a yi duk wani abu da sunan wannan ƙungiya Independent Hisba fi sabilillah ba, kuma ya zama doka, kuma ya zama laifi ka aikata wani abu makamancin irin wannan. Kuma dokar ta yi umarni ga jami'an tsaro, musamman jami'an tsaro na 'yan sanda da DSS na farin kaya da civil defense, da su kama su kuma gurfanar da duk mutumin da aka samu yana ta'ammali da wannan sunan ko ya ci gaba da aiki ko aikata wani haka da sunan wannan ƙungiya. Wannan ƙungiya ta zama haramtacciya a jihar Kano, an haramta ta kuma babu ita. Kuma duk mutumin da ya ƙara fitowa ya ce zai yi wani abu da sunanta, wajibi ne jami'an tsaro a ƙarƙashin wannan doka su kama shi su kuma gurfanar da shi gaban kotu. Wannan haramci ya samo usuli ne daga doka da dama ko kuma fawa kundin tsarin mulkin Najeriya ya ba mai girma gwamna na duk wani abu da zai iya zama barazana ga tsaro na dukiya da rayuka na mutane, zai iya ɗaukan mataki da yake ganin ya dace wanda ya haɗa da irin wannan. Saboda haka muna sanar da al'ummar jihar Kano daga yau, al'ummar jihar Kano su gane cewa ba wani abu mai suna Hisba idan banda Hisba da aka sani wadda take ƙarƙashin jagorancin Malam Aminu Ibrahim Daurawa, wanda ake cewa Hisba Board. Ita ce doka ta amince da ita, ita ce kuma take ƙarƙashin doka jihar Kano.
Ita kuma al'ummar jihar Kano suka sani, kuma ita gwamnatin jihar Kano ta sani. Amma duk wani yunkuri na samar da wani abu makamancin wannan, ko amfani da wani abu mai kama da uniform na irin waɗannan mutanen, ko yanayi irin nasu, haramtacce ne yin sa jihar Kano, kuma zai iya jawo wa mutum ɗauri domin za a kama shi a gurfanar da shi a gaban kotu. Saboda muna kira ga al'ummar jihar Kano wanda suka damu da zaman lafiya, kuma suka damu da ci gaban jihar Kano, suka damu da ɗorewar al'amura yadda suke bisa kwanciyar hankali da kuma kyakkyawan zamantakewa da ake da shi a wannan jihar mai albarka da kuma zaman lafiya, da su kiyaye kuma kasu yadda su shiga wa kansu wannan shashancin da sunan wata hizba mai zaman kanta wadda ake cewa Independent Hizba fi sabilillah. Wannan shine a taƙaice dalilin da yasa muka kira wannan taro, kuma mai girma gama tuni ya rattaba hannu akan wannan doka. Saboda haka wannan doka tuni ta fara aiki a jihar Kano, kuma ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba wajen tabbatar da cewa dokan nan an tabbatar da aiki nata, kuma duk mutumin da aka samu da laifin ƙoƙarin karya abin da yake ko tanade-tanade na wannan doka, wajibi ne doka ta yi aiki a kansa.